Assalamu alaikum 'yan uwana da abokan arziki. Da fatan dai kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To Ubangiji Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Amin. Akwai wani labari da nake son na baku. Odo ba wani ya faru da shi ba, ni ce nan abin ya faru da ni. To shine na tuno nake son na baku labarin. So akwai wani bawan Allah da muka haɗu da shi, so ya nuna cewa yana so na. To sai muka yi exchanging ɗin number namu, muka fara waya da shi. Wato gaskiya ba yaro bane ba, zan ce ya ɗara 40 haka. To kuma ya ce mun ya taɓa aure, yana da ya guda ɗaya, amma ba sa tare da matarsa. Shine na ce to ai wannan ba komai bane ba, kawai addu'a za mu yi Allah ya haɗa kanmu mu fahimci juna kafin mu je mataki na gaba ni da shi. To muna tare da shi haka irin dai yanda ya kamata. To lokacin ƙarshen shekara ya zo, sai ya ce yana son ya yi tafiya, zai je yawon buɗe ido, a can ma zai yi New Year. Na ce to ba matsala. To ranar da zai tafi muka yi sallama ya wuce wasa. To ko da yaushe in yana can yana kira na ya ji ya nake, ya ɗan gaya min wasu abubuwan da ya yi, irin dai magana dai tsakanin budurwa da saurayi. To bacin ya gama yawon buɗe idonsa sai ya dawo. Da ya dawo sai muka ɗan samu matsala da shi. Na zo na daina kiran shi, bana kiran shi gabaki ɗaya, amma shi yana kira na. Idan ya kira ni ban fiye ɗagawa ba, don kwata-kwata na zo na bana ma ɗaga wayansa gabaki ɗaya. A WhatsApp ma bana mai magana, bana mai message. So kawai na bar shi ne shi ya ta maganin shi kaɗai. To da ya ga cewa ba zan kula shi ba, sai shi ma ya zo ya daina kira na, ni ma ban ƙara bibiyan ta kansa ba. Shikenan an ɗan kwana biyu ban neme shi ba, bai neme ni ba. Ina kwance sai ƙawata ta kira ni. Da ƙawata ta kira ni, daman ta san abokin abokinsa, shi abokin saurayin nawa ya san ƙawata, so suna magana a waya, suna ɗan gaisa a waya. Sai ƙawata ta kira ni. Da ta kira ni a waya muna magana, shine take tambaya, take cewa kin ji abin da ya faru da wane? Na ce a'a, me ya faru don ba ma waya da shi. Shine take cewa ai ya rasu. Tana gaya min cewa ya rasu, sai na kashe wayan. Da na kashe wayan sai na je na kira nambansa, sai na ji nambansa a kashe. Da na ji nambansa a kashe sai na kira ƙawata. Na ce ya rasu? Ta ce min eh, abokin shi da suke waya tare ke gaya mata. Sai na ji wani iri a raina. Sai na ji wani irin da na sani ko nadama a cikin raina. Saboda ni ina nan ina fushi da shi. Ashe wanda ma nake fushi da shi ya riga ya koma ga Allah, ya rasu, ni ban ma sani ba. Sai ƙawata take ce, o ba kwa waya ne? Na ce eh, kwana biyu muna ɗan faɗa ko na share shi ba ma waya. Ta ce ai wallahi ya rasu. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bacin mun gama waya da ƙawata sai na shiga TikTok page na shi, na je na rubuta username nasa. Ina duba post nasa, post ɗin da ya ƙarshe a ƙarƙashin comment ɗin sai nake ganin ana rubuta Allah ya ji ƙanka, Allah sa ka huta, irin kun gane abin da nake nufi. Abin nan sai ya zo yake ta damuna a raina saboda wanda nake fushi da shi ashe ma ya rasu. Ni ina nan ina fushi da shi ashe ma ya rasu, ni ban ma sani ba wallahi. To tun daga ranan na sa a rai cewa ni in dai ni da mutum muna faɗa ko kuma abin da bai kai ya kawo ba, kawai ta yanda za ku yi a rabu lafiya, ka cire mutumin nan a ranka, ya zamanto cewa idan za ka kwanta bacci ba wani baƙin ciki, ba ka sa kowa a ranka ba. Saboda Mutuwan bawan Allah nan ya girgiza ni sosai, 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 saboda sai da na yi wajen shekara ina ta nadama a cikin zuciyata. Na ce, "O Allah, wanda ma nake fushi da shi ashe ma ya rasu." Allah ya sa mu cika da imani. To yanzu na tuno labarin, idan na tuna abin yana taɓa ni sosai, saboda da na sani da na kira shi a lokacin. Da na kira shi da mun san mun yi magana, mun san yadda kowa dai ya zamanto cewa ya wanke kansa. A dawo ko ba a soyayya ana mutunci ana zumunci. Amma hakan bai faru ba, ya koma ga Allahnsa. So idan ka riƙe wani a rai ko kuma kika sa wata a zuciya, ya zamanto cewa ku sasanta kanku, saboda duniyan nan ba tabbas. Za ka ga kai kana riƙo da wannan, washe gari za ka iya tashi wannan baya nan, ko kuma zan iya tashi ni kuma bana duniya, sai mu zo muna wani nadama a zuciyarmu. Allah ya kare mu, Allah ya sa mu cika da imani, kuma Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.